Magana ki ba daidai ta ka ta hita ba.
Nan ciwo garan ka gani shi. Nan ma abin ya tashi, nan ma ba da daɗewa abin ya tashi sai ma ya na su mafa. Mun samu zuwa asibiti an ka rubuto man kuɗi kuma ba ni da su ba.
Nawa an ka ce za a aikin?
65,000 ne.
Sun ce idan ba ya aikin ba akwai wata matsala ne?
Eh, an ce akwai matsala don sun ce ciwon ko kamsa tana iya shiga ciki.
Ok, zai ci gaba da girma
Eh, zai ci gaba da girma. Tun ɗan ƙarami ya tashi amma ya girma.
Yanzu ana zuwa a ɗebe shi kenan in
An ce ana iya zuwa a ɗebe shi amma in ga kuɗi. To ni kuma alhaƙiƙa wanda ka biɗa abin da ya ce ina. Wallahi bana shekaruwa man kai makwari sanga sanga makwari yaɗiya, yanzu ƙarshe kai ba amma samun sanga sanga ba yaɗiya. Wallahi jiya ban yi mai kari ba sai bayan la'asar. An ka kashe mijin.
Wayo.
Ita ma ita adda ga yarinya. Waɗanga kawai marayu ne.
Su ma don
Shi ma duk dai daɗa ya zan dai marayun ne. To shi ne ita uwar wagar da budurwa su ne naka tafa kwataka amransu.
Su ma
Sadakin ma guda ya kai tsawon shekara, ita ma budurwa ana nan ana so, to wallahi mun canyi sadakin.
Ba magana auren ta aka yi ba kenan.
Magana aure yanzu haka wallahi sun ce in ba a ban an a bashi kuɗi ne, wallahi ban da su, kuma ba ni da hanyar an nan. Budurwa ma wallahi ina su, ba uwa ba uba, ba ni da wani majigo sai dai Ubangiji Allah.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan iyalai labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'umma an shigo domin a taimake su. Dukkan sunan dai da muke gani marayu ne, a mahaifansu sun rasu, sun bar su hannun wannan kaka tasu, wanda 'yan asalin wani ƙauye ne da ake kira Kaiwa Lamba da ke nan cikin jihar Zamfara, wanda 'yan bindiga sun kashe mata 'yan ukun ce mazaje, suna kashe 'ya'yanta mazaje da kuma ita mijinta ya rasu, wanda da ita da waɗannan jikoki sun kayo gudun hijira suna kuka a nan cikin garin Gusau. Wani ya gansu ya ga tausarsu ya kawo su a wannan gida, wanda gida ne wanda duka bai kai kwata ba, wanda a cikin shi suke rayuwa, kuma gidan gidan ƙasa ko in ce kangoma, wanda a nan ta kira da wannan jikoki nata da kuma ɗayanta mata ƙwara biyu, wanda yanzu haka suna wasu gidaje suna ga aiki, wanda kusan fiye da wata 2 sun isko mu sun koka mana halin suke ciki, musamman halin da ita wannan kaka tasu take ciki, halin rashin lahiya, wanda bakinta wani tsiro ne mata ga baki, wanda an ce za a mata aiki naira 65,000 aƙalla, wanda idan ba a tare matsalar da wuri ba to tana iya zama ma sanadiyar rasa rayuwarta. Wanda haka ne yasa ba ma abincin za su ci babu, babu wurin kwana mai kyau, babu abin ga hamma gidan yanzu ana masa barazanar za su tashi su ba da gidan domin za a rushe shi a yi wani na zamani a zauna ciki ne. To duk ba shi babban tashin hankalinta, babban tashin hankalinta shine abin da ya shahi rashin lahiyarta, kasancewar kusan ita ce garkuwar gidan, amma kuma ga ta bata da lahiya, wanda hakan gani yasa kullum wani bi ma takan so me saboda matsalar halin da take ciki. Wanda haka ne yasa bayan ta sha koka muna mun ga cewa bari mu zo mu ga halin da suke ciki ko mu ga ya za a mu yi bidiyo domin mu aza muku al'umma ku taimake su. Mun sani cewa da dama mukan ɗora bidiyon al'umma kuma kukan taimake su. Wannan bai Allah daga cikin wannan mutane waɗanda suka cancanci a ku taimake su. Duk mai son taimakon nan bai Allah zai iya zuwa wannan unguwa tasu da ke Janyan Fulani a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko ya kira wannan lamba domin a sada shi da ita kamar haka: 08069807496. Ga wanda ke nesa yana so ya ɗauki nauyin kai wannan bai Allah asibiti ko mata wani taimako na musamman ko kuma taimaka mata da ko menene, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki. Mun sanin cewa mun sha sawa kuma kun sha taimaka mutane a ta wannan asusun ajiya namu na banki a mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin a UBA, mai lambobi kamar haka: 10266 6.
7806. Ga duk wanda ke son taimaka ma wannan baiwar Allah, tun daga mai naira 1 har naira abin da Allah ya hore masa, zai iya taimaka domin kai wannan dattijo a asibiti, da kuma kila inda hali a samu wani abu da an ka samu masu domin tallafa ma rayuwarsu, musamman abin da shahi a jari wanda za su dan rinƙe wani kasuwanci tana ciyar da jikokinta kuma marayun Allah, a kila kuma da kila dan muhalli wanda in ya samu su samu su ji gaza ganin cewa yanzu ma zaman ɗarɗar suke ciki a wannan gida. Ga da cikakken zanta da mun kai da wannan dattijuwa a cikin wannan kangon gida nasu da mun ka isko su da ke wannan unguwa ta Janyau ta Gabas da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka musu.
Faɗi ma nake.
Shekarun ki nawa?
To, na ɗan ko 40 ko an yi. Ni ba ganewa muka yi ba.
To an dai ta ma 50 ko kuma an
Sai dai kusa 50 ɗin dai. Lalle sai dai an yi 50
Waɗannan yara da kike tare da su, ya kuke da su ba?
Waɗanga nan da ɗiya da jikoki ne, amma hudun marayu.
To duk dai jikoki.
Ba uwa ba.
Ina mai gidanki?
Ba ya Allah mai rasuwa.
Ƴaƴanki fa?
‘Ya'yana duk mata ne. Mu bakwai. Kuma don muna nan rafke wuri guda.
Ina mazajen su?
A'a, ba su yi aure ba, waɗanga ba su yi aure ba, ga ta hito da cikin an ka kashe mijin. Ita ma, ita adda wagga 'yar yarinya. Waɗanga kawai duk marayu ne.
Su ma
Shi ma duk dai daɗa ya zan dai marayun ne. To shi ne ita uwar wagga da budurwa su ne naka ta fafutuka amransu. Sadakin ma guda ya kai tsawon shekara, ita ma budurwa ana nan ana so, to wallahi mun canyi sadakin.
Ba magana auren ta aka yi ba kenan.
Magana aure yanzu haka wallahi sun ce in ba abin an a bashi kuɗi ne, wallahi ban da su, kuma ba ni da hanyar an nan. Budurwa ma wallahi ina so, ba uwa ba uba, ba ni da wani majigo sai dai Ubangiji Allah. Zaman da nika nan ma araman kangon gidan ga an kai.
Ko ya asalin ina ne?
Ni ya asalin abu ce Kaiwa Lamba.
Kaiwa Lamba a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ko?
Eh. Eh.
Ta jihar Zamfara.
Eh, to mu dai muna nan na taho.
To me ya kawo ku nan garin Gusau?
To lokacin ana ta sababin aibon ga Gudun hijira shi ya kawo ni nan, an ka ara ma wanga kango in raba da ni da yan yara na, an ka gani ni ina ta kuka ana biɗan masauki.
gudun hijira. To yanzu
An ka ara man shi ya in zanna.
Yanzu na ji kawai magana ke ba daidai ta ka ta ba.
Nan ciwo garan ka gani shi. Nan ma in abin ya tashi, nan ma ba da daɗewa ba abin ya tashi sai ma na suma fa kan wagga matsala. Kuma ba ni da abin da tunda ko abin da za ka ci ba ka da shi. Wallahi mai gidan in ma shi ya ɗauke da wani ɗan tsaki da abin ga in an kayo a bakka ma shi ne maka ci.
Kun samu zuwa asibiti?
Mun samu zuwa asibiti, an ka rubuto man kuɗi kuma ba ni da su ba.
Nawa an ka ce za a aikin?
65,000 ne.
Sun ce idan ba ya aikin ba akwai wata matsala ne?
Eh, an ce akwai matsala don sun ce ciwon ko kamsa tana iya shiga ciki.
Ok, zai ci gaba da girma.
Eh, zai ci gaba da girma. Tun ɗan ƙarami ya tashi amma ya girma.
Yanzu ana zuwa a ɗebe shi kenan?
An ce ana iya zuwa a ɗebe shi amma in ga kuɗi. To ni kuma alhaƙiƙa wanda ka biɗa abin da ya ce ina. Wallahi bana shekaruwa man kai makware sanga sanga makware yaɗiya, yanzu ƙarshe kai ba amma samun sanga sanga ba yaɗiya. Wallahi jiya ban yi mai kari ba sai bayan la'asar. Ko ita wallahi wata ta yan mana ta yan man kunun saɓe saɓe ta haihu tabbaka ne marbar shinkafa ta ce in dafa ma marayuna. Ko da an taho an ka ɗauke mu hutu an ka ce mana haka mai ba taimakon aka samu ba ga shi. Mai gidan in ɗaya Allah shi albarka, shi ɗaya ya tsane tiya biyu tiya da marba, wallahi ko da yaushe yana bani. In ya ji wani bindiyan na kuka ya ce yunwa ce suka ji, a ibi abinci a kawo masu. Ban san kowa ba shi yagga. Kangon gidan gama araman shi an kai.
Idan wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ku, wace unguwa kuke?
Nan muke Janyau ta Fulani.
Janyau ta Fulani ko? To wani kira zaki ga al'umma da duniya da wanga bidiyo ya shigo ya taimake ku domin musamman ganin cewa an kai ki asibiti an maki maganin wannan matsala da a gabakin ki, kasancewa ga ki da marayu kuma dukkan su ga Allah suka dibo gare ki suka kallo.
To ni dai ina biɗa taimako ga al'umma wanda duk Allah ya samu abun taimaka min ya taimaka min in samu shawo wanga matsalar ciwo, in samu abin da na ba marayuna.
Akwai sana'ar da kin kai ko?
To sana'a yanzu ba ka da jari.
A in kina da, in kin ka samu jari.
In dan akwai jari, akwai sana'ar da kaka, tun da lokacin da ba haka ba ta kasance ba muna iya sana'a. Lokacin nan har kaya ina ɗoka haka haka, irin zannuwa, irin abin gan robobi, ina ɗan shiga da su muna samu. Yanzu ka daɗa babu abun gidan gama da muke, ina jin sare sare ana cewa mai shi gyara ne wallahi sai. To yanzu ni alhaƙiƙan in an ka ce in tashi duniya ban ma san halin da zan shiga ba, ba ko ni rago ma. To ina ka ga abin ɗauka haya? Wallahi wani bin zanne ne ka kwana, ga ciwo ga marayu. Nan ba a maye da sati ba an ka wallahi kyankyasa man batun gyaran wuri za a yi.
To Allah ya samu dace.
To.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.